إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na Masjidul Imam Bukhari a anguwar Solisi domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Usulus Salasa. Yau muna 11 ga watan Jumada Ula, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasi na biyu a cikin wannan littafin mai albarka. Insha Allah za mu riƙa ƙoƙarin duk karatun da za mu fara mu buɗe shi da tunatarwa akan wasu daga cikin kurakurai da muke yi a babi na aƙida ko babi na tauhidi. Yana daga cikin kurakuran da muke yi a babi na tauhidi, babi na aƙida, shine yin magiya da manzon Allah. Me ake cewa magiya da manzon Allah? Shine mutum ya ce dan annabi ko dan Allah dan annabi. Wannan kuskure ne. In mutum ya sani yake yi, to ya san da yana yin zunubi, yana yin karamar shirka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke magiya. Wannan ayar ishara ce akan cewa ashe ba a roƙon kowa dan wani in ba dan Allah ba. Mafi yawanci ana yin wannan ne idan ana buƙatar wani abu. Dan Allah wane imini kaza, dan Allah wane ba ni kaza, wannan daidai ne. Amma dan Allah dan annabi ko dan annabi, wannan kuskure ne. Ko wannan ayar bata zo ba, a rayuwar magabata ba a taɓa samun waɗanda suke faɗin haka ba. Babu wanda ya kai sahabbai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a taɓa samuwa ko so ɗaya ba wani sahabi ko wani ɗaya daga cikin magabata yana cewa dan annabi, tare da son da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan an ce ba a cewa dan annabi, wai ba ana nuna manzon Allah bai da daraja ba ne, a'a. Manzon Allah in aka zo a gaban Allah to ba a zancensa. Shi bawa ne na Allah, don haka haƙƙi na Allah shi kaɗai yake banta da shi, ba a ɗora ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Manzon Allah a rayuwarsa ya yi ta gwagwarmaya, ya yi ta kwaɓar bakin waɗanda suke ƙoƙarin su haɗa shi da Allah Maɗaukakin sarki. A sannu sannu a cikin wannan karatun na littafin aƙida za mu ga irin wannan misalan masu yawa. A taƙaice dai kenan mu kiyaye wannan kuskuren. Ashe idan an ce manzon Allah ma ba a roƙon abu dan shi, to ina ga wani wanda ba shi ba, ina ga wani sa kayanka mota wanda bai taka kara ya karya ba, ka ce dan kakanka ko kuma dan uwarka ko dan ubanka, duk wannan baya dacewa. Dan Allah kawai ake yi. Kenan mu nisanci wannan ya kasance a cikin kwakwalwarmu lokacin da muke son a yi mana wani abu, musan dan Allah kawai ake roƙo. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi inda malam yake cewa, inda malam ya zano wasu daga cikin abubuwa na misalan ibada. Ya ba mu misalin addu'a da tsoro da fata da tawakkali da kwaɗayi da tsoro da komawa ga Allah da neman taimako da neman agaji da yanka. Dukkaninsu ibadu ne wanda ba a ma kowa in ba Allah ba. Sai malam ya ce, faman sarafa minha shay'an li ghairi Allah, duk wanda ya tahiyar da yayi wa'annan abubuwan da aka zano ɗaya daga cikinsu ga wani wanda ba Allah ba, fa huwa mushrikun, to shi mushriki ne, kafirin kuma kahiri, in dai har yayi a cikin sani. Misalin yanka, wanda ya je a wajen boka, boka ya ce to sai an yanka ma aljannu Me yake da suna bakar kaza, kuma ka san da cewa haramun ne, to in ka kawo wannan bakar kazar aka yanka ma boka, to daga lokacin ka zan mushriki, ka kafurta, sai ka koma ka yi kalmar shahada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah Maɗaukaki, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, kuma duk wanda yake bautawa tare da Allah wani wanda ba Allah ba, la burhana lahu bihi, wanda baya da hujja da za ta nuna masa cewa shi ya kamata ya bauta ma, fa inna ma hisabuhu inda rabbi, to wanda yi wannan hisabinsa, sakamakonsa yana a wajen ubangijinsa. Innahu la yuflihul kafirun, kuma lallai su kahurai ba sa rabauta a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa fil hadisi, kuma ya zo a hadisi, addu'a mukhul ibada, ita addu'a ɓargwai ce ta ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuma na nuna cewa addu'a ibada ce a cikin Alƙur'ani faɗin Allah Maɗaukaki, wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai game da roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, to da sannu za su shiga aljanna suna kaskantattu. Za su shiga jahannama dakhirina, suna kaskantattu. Wannan ayar ta nuna ita addu'a ibada ce. In mutum ma baya roƙon Allah, Allah yana hushi da shi. Yasa Hausa suke cewa idan za ka roƙa, ka roƙa da babban masaki. Ana gane da kyau ko? In za ka roƙi Allah, kada ka yi tunanin wai Allah bai yi maka abin. Domin yana daga cikin sharaɗi na ibada, ka yi yaƙinin cewa Allah zai karɓa. Ud'ullaha wa antum muqinuna lahu bil ijaba. Ku roƙi Allah tare da kuna da sakankancewa, kuna da tabbaci a zuciyarku na cewa zai karɓa muku. Amma kana addu'a kana shakka, to tun daga lokacin ka karya ma kanka sababi na ne na karɓa addu'a. Amma kuma ba a so ka sa ma Allah lokaci. Kana kasur gumin gwamnati kace ya Allah kakka bari waga shekarar ta wuce baka aurar da ni ba. To ka saba ma sharadi na ne. Domin kaman kana so ka ci da sama Allah ko? Shi kuma Allah ai ba ci da sa masa ba ake, me ake? Roƙonsa ake yi. Wannan shine kenan. Kana son Allah ya baka bak, kada ka ce dole sai Allah ya baka shi waga shekara, kai dai ce Allah ya baka bakkin. Mai yiwa sai da shekara 2 zai baka, sai da shekara 3. Kuma in yayi haka ya san haka shine alkhairi a gare ka. Wa dalilul khawfi, dalilin cewa ba a tsoron kowa in ba Allah ba, tsoro irin na hitar hankali ba tsoro na ɗabi'a ba. Za mu gani ƙarin bayani akan tsoro. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, ma'ana su kahurai, wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai. Tsoro kala biyu ne, akwai alkhawfu at-tabi'i, akwai alkhawfu a me yake da suna al-mujarrad. Tsoro na ɗabi'a. A ɗabi'ance mutum yana tsoron me? Maciji ko? Domin annabin Allah ma ji tsoron maciji. Wani annabi ne? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga shi wannan tsoro ne na ɗabi'a. A ɗabi'ance ɗan adam duk abin da yake cutarwa yana ne, yana tsoronsa. To irin tsoron da yake baya halatta shine ka ji tsoron wani ya maka irin abin da babu wanda ya sai maka shi in ba Allah ba. Ana gane da kyau ko? Kaman ka ji tsoron wani ya ɗauki ranka. Akwai wanda ya isa ya ɗauki ranka? Babu wanda ya isa ya ɗauki ranka in ba Allah ba. Kaman ka ji tsoron wani ya ɗallafa maka rashin lahiya. Akwai wanda ya isa ya ɗallafa maka rashin lahiya? Sai in Allah ya so. Ko da ka yi kada ka ƙudurta, eh tabbas za ka kamu in ka yi, a'a. Kada ya kasance a can cikin zuciya. In ya kasance a cikin zuciya to an yi tsoro wanda yake ya saba ma Allah. Wa dalilun raja'i, dalilin kuma arraja shine hwata. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa lami lahiya, falyamal amalan saliha, to yayi aiki aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya yi shirka a cikin bautar ubangijinsa da kowa, kada ya haɗa kowa tare da Allah a cikin bauta. Wannan yana nuna mana ashe wata shi ma ga Allah ake yinsa, shi ma ana nuhin abun da babu wanda ya sai maka shi in ba Allah ba. Misali, ka je gidan wane, sai kana fatan in ka taso ya baka jaka 5, wannan babu laifi. Amma ka je gidan malam wane kana fatan ya baka lahiya, ko kuma kana fatan ya sa ka samu aihuwa, to kun ga wannan abubuwa ne wanda babu wanda ake fatan ya yi su in ba Allah ba. Kenan shine fatan da ake nufi. Wa dalilu at-tawakkul, dalili na tawakkali, dogaro, shi ma dogaro ba a yin sa sai ga Allah. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa 'ala Allahi fatawakkalu, kuma ga Allah ne ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, in dai har kun kasance mu'minai. Wa qauluhu, da kuma faɗin sa, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe sa. Wannan shine amfanin dogaro. In dai har ka dogara da Allah to Allah zai ne ya ishe ka, Allah zai biya maka bukatarka. Shine wani mai hikima yake cewa tawakkalna 'ala ar-rahmani inna wajadna an-nasra lil mutawakkilina. Mun dogara ga Allah mai rahama domin mun gane cewa nasara tana ga masu dogaro ga wa? Masu dogaro ga Allah madaukakin sarki. Wa dalilur ragbati war rahbati wal khushu'i, dalili kuma na kwaɗayi da tsoron azaba, wal khushu'u da kuma khushu'i, ma'ana natsuwa a cikin ibada. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, innahum kanu yusari'una fil khairati, lallai su mutanen kirki sun kasance suna riganganto a wajen aikin alkhairi. Yana daga cikin alamar kaga, yana daga cikin alamar kirki, in kana so ka gane kai mutumin kirki ne ko mutumin banza, to kaga wani ana wani aikin alkhairi, ka ji baka kwaɗayin ka je ka yi sa. Misali, an ansa karatu a wannan masallacin, ga ka kusa ga masallaci ana karatu, amma baka kwaɗayin, baka rigan gwanton a ce ka zo ka yi karatu, to akwai matsala. Ana gane da ke ko? Wannan duka misali ne. Wa yad'unana ragaban wa rahaba, kuma suna bauta muna ragaban, tare da kwaɗayi na rahamar mu, wa rahaban, da kuma tsoron azabar mu, wa kanu lana khashi'in, kuma su mutanen kirki sun kasance a game da mu masu natsuwa ne, masu tsoro ne a cikin ibadarsu. Wannan ayar tana nuna Allah shi ya yi dacewa a yi kwaɗayi a wajensa. Shi kwaɗayi a wajen Allah menene? A ibada ce. Ka riƙa kwaɗayin Allah ya maka kaza menene? Ibada ce. Amma ka riƙa kwaɗayi a wajen mutane shi kuma wannan laifi ne. Kwaɗayi wajen mutane menene? Laihi ne. Amma kwaɗayi wajen Allah menene? Ibada ne. Hausa suke cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi to ta aje sa a tashar me? A tashar wulaƙanci. In dai ka zamanto mai kwaɗayi to ka ga wulaƙanci. In kana son ka ga misalin wannan, ka bibi maroka, musamman 'yan maba. An gane da kyau ko? Zo su yi ta kambama wani, a bi shi har wajen mota, ya shige mota kuma ya tada bitir, ya baɗe su da iska ya tafiya ɗai. Ana gane da kyau ko? Wannan shine ma'anar duk wanda ya hau motar kwaɗayi to ta sabke sa a tashar wulaƙanci. Amma in ka hau motar kwaɗayi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to in Allah ya so za ta sabke ka a aljanna. In Allah ya so. Domin Allah ya siffanta daga cikin siffar mutanen kirki suna kwaɗayi a wajen wa? A wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka raba mu da kwaɗayi a wajen halittu. Wa dalilul khashiya, dalilin alkhashiya, shi ma wannan tsoro ne, amma mafi yawanci tsoro ne wanda ya shahi ma'ilmanta, wanda suka san Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Babu wanda suke tsoron Allah tsoro wanda ya dace kamar masu neman ilimi, kamar masu ilimi. Domin shi ilimi In dai har bai ƙara maka tsoron Allah, to akwai matsala. Wani mai hikima yake cewa hayatun bila ilmin hayatun dhamimatun wa ilmun bila taqwan fa umrun mudayya'u. Rayuwar da babu neman ilimi a cikin ta mummunar rayuwa ce. Shi kuma ilimin da bai ƙara maka tsoron Allah to ɓata lokaci ne a cikin abin da bai amfani ba. Domin amfanin ilimi shine ya ƙara maka ne, ya ƙara maka tsoron Allah. Allah ka ƙara mana tsoronka. Daga cikin dalilin alkhashiya qauluhu ta'ala fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Wa dalilul inabati, dalilin kuma al-inaba komawa zuwa ga Allah, qauluhu ta'ala faɗin Allah maɗaukaki wa anibu ila rabbikum, kuma ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku miƙa masa wuya. Me ake nufi da komawa zuwa ga Allah? Shine a duk lokacin da ka samu kanka a cikin wani tsanani, ya kasance farkon wanda zaka fara tunawa shine wa? Shine Allah madaukakin sarki. Kada ya kasance da ka shiga matsala farkon wanda zaka fara tuna shine Alhaji wane, ko kuma hajiya wance. A'a, farkon wanda zai fara zo maka akai shine wa? Shine Allah. Wallahi in ka ɗabi'antu da haka zaka ga to da ka shiga matsala ko Allah madaukakin sarki ya ka maka ne, ya ka maka ɗauki, domin ka yi kamun ƙafa da wanda shine asalin komai, shine mahaliccin komai, shine mai kowa mai komai. Wa dalilul isti'anati, dalilin kuma al-isti'ana neman taimako, qauluhu ta'ala faɗin Allah madaukakin sarki iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma izuwa gare ka kadai muke neman taimako. Wa fil hadisi, kuma ya zo a hadisi, idan sta'anta, idan zaka nemi taimako, fasta'in billah, to ka neme shi ga Allah madaukakin sarki. Idan aka zo zancen neman taimako, yana da kyau a ƙara bayani akan cewa da aka ce Allah ɗai ake neman taimako, ba wai ana nuhin ba ba za ka kama sababi ba. Misali, kana son ka auri wata yarinya da ka gani masha Allah, to shikenan sai ka zo kai ta addu'a ka ce Allah ka aurar da ni wance, Allah ka aurar da ni wance. Sai ka kama hanya ko? Hanyar suwa? Iyaye. Sai ka je ka ga iyaye, an haɗa an yi magana ta geme da geme, aure ya kullu. To wane ne ya taimake ka auren nan ya tabbata? Allah shine asali. Duk waɗanda suka biyo baya sababi ne. Kasuwanci kake yi, Allah ka sa ma kasuwanci na albarka, amma sai ya kasance shago sai ran da kaga dama kake buɗewa, ko kuma kiliyan su zo kana can kana harakokinka. To kaga baka kama hanyar da Allah zai yi ba, ya taimaka maka ba. Hausa suke cewa Allah ya ce tashi in tanye ka. Wannan yana daga cikin karin magana na Hausa mai kyau. Akwai wani darasi da nake so mu sa, wanda shi darasin so nake yi duk in za mu buɗa shi za mu riƙa ɗauko wasu karin magana na Hausawa wanda suka yi daidai da sunna, wanda suka yi daidai da musulunci, mu riƙa buɗewa da shi. Insha Allah sabon masallacin mu ina so mu sa wani darasi, ban dai da lokaci ba. In muka sa shi taken karatu za mu riƙa ɗauko karin magana na Hausa, tunda ina na har yanzu da na ji wani karin magana wanda ban sani ba ina rubutawa. Dan dictionary ke gare ni na rubuta karin magana, ko da yaushe nan cikin sak. Da na ji wani ya faɗi sai in ɗauko in rubuta. Wa dalilul isti'aza, dalili na al-isti'aza neman tsari. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukake, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari ga ubangijin al-falaq. Shi tsari, neman tsari abu ne wanda ba a maye shi ga kowa, ba a neman shi ga kowa in ba gawa ba, in ba ga Allah ba. Bambancin neman taimako, shi neman tsari ga Allah kawai ake neman sa. Hanyar kuma samun sa sababi da zaka bi na azkar da zaka riƙewa, wanda su ne rigakafi na wasu daga cikin salloli da zaka kula da su, musamman sallar asuba. Man sallal fajr fi jama'a wa huwa fi dhimmatillah. Dukkanin su yana daga cikin garkuwa da mutum zai iya makansa, ko mu ce rigakafi da mutum zai iya makansa. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah maɗaukaki, qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari ga ubangijin mutane. Wa dalilul istighatha, dalilin kuma neman agaji, Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, id tastaghithuna rabbakum, a yayin da kuka nemi agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya karɓa muku. Kun ga wannan ayar ta fassara mana fassarar da muka yi aran nan. Muka ce shi neman agaji ana yin sa ne lokacin da ake a cikin mi? Ake cikin abun. Ana ganewa da kyau ko? Shi kuma neman taimako tana iya kamin ma a yi ne. Ana gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Wannan ayar ta sabka ne akan sahabbai da suke a cikin yaƙi. Abu ya rincaɓe, sai a hankali suka fara addu'o'i. Shine sai Allah ya ce a lokacin da kuke neman agaji, sai Allah ya sabko muku da agaji na mala'iku suka zo suka kama muku a yaƙin. Wa dalilu dhabhi, dalilin kuma yanka, ma'ana dalilin da yake nuna ba a ma kowa yanka in ba Allah ba, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, qul inna salati, kace lallai sallata, wa nusuki, da kuma yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, gaba ɗayansu na Allah ne ubangijin halittu, la sharika la, baya da abokin tarayya. Malamai suka ce wannan ayar ita ce dalili akan nuna cewa gaba ɗayan rayuwar ɗan adam mecece? Mecece? Ibada ce. Domin Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya. Ana gane da kyau ko? Kenan sai ya nuna rayuwarka gaba ɗai ibada ce. Amma sai dai ba ko da yaushe za ta zamanto ibada ba sai in ka bi sharaɗi. Sharaɗi na rayuwarka ta zamanto ibada shine ka riƙa ƙoƙarin duk abin da za ka yi kana alaƙanta sa da wata ibada. Misali, kwana za ka yi. Akwai huɗubar da muka rubuta, kaifa yakunu naumuka ibada. Ta ya za ka yi kwanan ka ya kasance ibada? Kana kwana kana shisheka kana zub da miyo kuma ana rubuta maka zunubi. Mai yiwa ma har tusa kana yi ko? Amma kuma ana rubuta maka zunubi, ana rubuta maka lada ne. Ana rubuta maka lada. Hudubar mun rubuta ta amma ban yi ta ba, mai yiwa wannan satin ko sati na sama mu yi ta. Ma'ana abin da yasa na kawo ta dan in nuna muna akwai wasu abubuwa da za mu iya yi, wasu abubuwa wanda muke ganin kai tsaye ba ibada ba ne, idan muka yi wannan abubuwan kuma sai ya kasance ibada ce. Cin abinci, akwai yanda za ka yi cin abincin kai kasance ne, ya kasance ibada. Ƙa'idar da take haɗe wannan shine suke cewa al-mubahatu tanqalibu ibadatun bin niyyati wal hay'at. Duk abin da asali in kai ba za a baka lada ba za a baka zunubi ba, to in kai niyya kuma kai yanda shari'a ta ce ayi, to zai sa wannan abin ya kasance ibada, ana rubuta maka lada. Bil misali yattadhi al maqal. Boko kake yi, karatun boko kake, sai ka sa aniyarka zan yi wannan karatun ne don ta hanyar sa in samu taimaka ma addini, ta hanyar sa in samu abin da zai taimaka mini a wajen bautar Allah, in taimaka ma iyalina, in taimaka ma kaza, in taimaka ma kaza. Ka bi sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma sai kai ƙoƙarin duk abin da ya saba ma shari'a a hanyar wannan karatun bokon kai ƙoƙari ka me ka kauce musu, shine alhayat. To wannan karatun bokon naka da yardan Allah ka je ka dawo ana rubuta maka lada kamar ibada ne kake. Amma ina yi ne don in samu wani matsayi, in kasance kaza, mu kasance mu ne masu ƙasa, in ci thank you, in sha me yake da suna zanzaro, in hau mota, in je biro a tarbe ni ai mini kaza. To wannan kaga duka niyya ce wadda take ba ta da amfani, ko baka samu zunubi ba a kanta, to ba za ka samu lada ba dai. Balle ma in mutum yayi da niyyar, akwai wanda shi zai yi aiki kaza ne, zai nemi, zai ƙoƙarin yin aiki kaza ne dan ya dan honsa. Akwai wanda zai ce ni zan yi soja ne dan saboda mutanen nan da suka bata muna da rai, in mun shiga soja mu ba su haushi, ko abin ko mu dame su, ko abin da ya kama da haka. A taƙaice ne wa masu girma, niyya a rayuwar mutum tana da muhimmanci sosai. Malam ya ce wa minas sunna, a sunna kuma la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya tsine ma dukkanin wanda ya yanka ga wani wanda ba Allah ba. Wa dalilun nadri, dalilin alwashi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, yufuna bin nadri. Daga cikin siffar mutanen kirki suna cika alwashi, wa yakhafuna yawman, kuma suna tsoron wani yini, kana sharruhu mustatira, wanda sharrin sa yake game kowa da kowa, ma'ana sharrin sa yaɗuwa yake, yastatiru daga yaɗuwa ne.
Alwashi yana daga cikin ibada, sai dai shi alwashi asali makruhi ne. Ƙa'ida suke cewa annazru makruhun wal wafa'u bihi wajibun. Asali ba a so kai alwashi, amma in kai dole ka cika. Babban misali na alwashi, 'yan boko suke yawan yin wannan. Ya Allah, in dai har na samu bak, ya Allah, in dai har ka bani bak, zan yi azumin kwana 3 jere da juna. Wannan menene? Alwashi ne. Ana gane da kyau ko? To ba a so ka yi haka. Shi yasa manzo Allah ya ce innama yustakhraju bihi min al-bakhil. Shi alwashi mai rowa ke yin sa. Domin abin da ake so kai azumin da 3 jere da juna, sai ka ce ya Allah, dan wannan ibadar na yi ta kwana 3 jere da juna, ya Allah ka bani back. Wannan shi ake so kai. Yanzu kun ga ba rowa ba ne kama Allah ko? Kenan in ka ce sai Allah ya maka sannan ka mishi, to kenan ka nuna abun gori ne ko? Imi in maka ne. To Allah ni'ima nawa ya maka? Shedar da yake baka wani abu kai mishi ya maka ita? A wannan shine kenan. Kenan shi alwashi asalin shi makruhi ne, amma in mutum yayi sai yayi, sai ya cika shi. Wasu malamai ma suna cewa ko Allah bai baka bakkin ba dole sai kai azumin nan. Ana gane da kyau ko? Domin shi asali Allah ya an roƙe sa, in dai an bi hanyar da ta dace zai ba da. Ana gane da kyau ko? Zai karɓa. To sai dai karɓar tana shan bambam. Imma sai nan gaba, ko kuma akwai abin da yake bakkin alkhairi sai a baka shi a hana maka bakkin. To kaga kenan an karɓa ai ko? Kenan sai kasance dole alwashin sai ka cika shi. Kenan duk wanda suka yi alwashin nan, ku je sai kun sabke wannan nauyi. Mala ya ce al-aslu sani, asali na biyu. Mun kare asali na farko ko? Shine sanin Allah madaukakin sarki. To asali na biyu shine ma'rifatu dinil islam bil adilla, sanin addinin musulunci da dalilai. Mun gani akan cewa an ce sanin addinin musulunci da dalilai dan saboda rishin sanin musulunci da dalilai shi yasa mutum ya fada a cikin bid'a. Wani malami ya ce zaka iya kai abu kaza, wuridi kaza, ko kai nafila kaza wadda a cikinta za a karanta qul huwallahu kafa kaza ko alam nashrah kafa kaza, bai ba kuma dalilin wannan nafilan ba. Yanzu malamin da ya ce ma ka riƙa yin sallar walha, yana dalili ko bai dalili? Yana dalili. Malamin da zai ce ma ka riƙa yin shafi'i da witiri, yana dalili ko bai dalili? Yana dalili. Amma malamin da zai ce ma akwai wata sallah ta arziki wadda in kai tsaye yaran zaku yaran zaku kafa dubu kaza zaka karanta, yana dalili a cikin ta ko kun santa? Ni dai ban santa ba, inda na santa da sai na yi sannan in gaya muku. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid. Shi musuluncin nan shine al-istislamu, miƙa wuya lillahi ga Allah, bit-tauhidi tare da kadaita sa, walin qiyadu lahu bit-ta'a, da kuma miƙa wuya a gare sa da biyayya, ma'ana da yi masa biyayya ta gaba ɗaya, wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, da kuma yin baran-baran da shirka da ma'abotanta. Wannan yana nuna muna ma'anan musulunci ya ƙunshi abubuwa guda nawa? Guda uku. Na farko, miƙa wuya ga Allah da tauhidi. Na biyu, biyayya ta gaba ɗai, ina yi bari na bari, shine mana biyayya ta gaba ɗai. Na uku menene? Baran-baran. An san baran-baran ko? Yawa, ba ni ba kai, ko ba ni ba ke, tunda shirka ce ai ke ce ko? Kun san ita mace ce. A sakin wuta ko? Yawwa, kenan ma'ana baran-baran sakin wuta, ko akwai mai riƙe wuta? A sai inda yaro ne ko? Yawwa, Hausa suke cewa wai me yake da suna, akwai wani karin magana da suke yi, a gaba da gaban ta wai aljini ya taka wuta. Ana gane da ke ko? Aljani da wuta aka yi shi, amma shi ma kan shi wuta tana ƙone shi. Shi yasa akwai wasu mulhidai suka ce ku musuluncin gana ku akwai shirme a ciki, kun ce da wuta aka halicci aljannu, kuma an ce da wuta za a kona aljannun da ba bai, to ya za a yi? Ai wuta da wuta ya za su ci kansu? Sai malamin da zai bashi amsa sai mishi a pratique ba a ce wuri ba, sai ya ɗauko birgi ya jefa masa. Ya ce daga na maka tambaya malam in baka da hujja ai sai, amma shi kenan sai ka jehe ni.
Sai ce ka san da me na jihe ka ko? Yace ai na gani gashi nan birgi na laka. Yace to asalin dan adam da me aka halice sa? Ka ji ciwo yanzu ko baka ji ciwo ba? To wannan shine kenan. A taƙaice dai mugunyar tambaya mugunyar amsa ko? Wannan shine kenan. A yawwa, ƙarfe ke bugun ƙarfe, kun ji duka akwai karin magana na Hausa akan haka. Jazakumullahu khairan. Mala ya ce wa huwa salasu maratib. Shi musuluncin nan matakai guda uku ke gare sa. Maratib shine digiri. Mataki na farko, mataki na biyu, mataki na nawa? Na uku. Al-islam na farko shine musulunci. Wal iman na biyu imani. Wal ihsan na uku shine kyautatawa. Wa kullu martabatin laha ahkam, kuma laha arkan, kuma kowanne mataki yana da rukunai. Ashhadu an la ilaha illallah, to yanzu ya zamanto me? Musulmi. Ya fara sallah, yana azumi, yana zakka. An ce masa a abu kaza da kake shi zai baka aljanna, abu kaza da kake shi zai saka wuta, in an mutu za a tashi, ai akwai mala'iku. Ce eh haka ne, na yarda da su. Yana wani abu sai tuna kai ka a zo mala'ikun nan suna rubuta zunubin ga da nake yi, a bari in bari. Kenan imani ya mi, imani ya shiga, imani ya tabbata. Na uku ihsani shine kyautatawa. A gansa kullum ƙoƙarin yake ya ga yanda zai yi ibadar sa ta ne ta gyaru. Wannan shine al-ihsan. Za mu gani ma'anonin su a nan gaba. Mafi yawancin mutane musulmai ne, mumunai madaidaita, musulmai su kuma wannan muna fatan Allah ya samu a cikin su. Ana ga amma shi dai imani nan dai yanda aka dai muna ƙoƙarin mu ga an gane ko ya haɓaka. In ma ya ɗan fara ja baya to shi dama ɗabi'a shi ce, wata ran a hau, wata ran a buga ko wata ran a sabka. Almartabatul ula, martaba ta farko, ash-shahadatani, shine shaidu guda biyu. Me ake ce ma ash-shahadatani? Shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ai da ita ake shiga musulunci ko? Fa arkanul Islami khamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, na farko shaida ba abun cancanta da bauta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma lalle Muhammad dan aikin Allah ne, wa iqamu salati da tsayar da sallah, wa ita'u zakati da bayar da zakka, wa sawmu Ramadan da azumin Ramadan, wa hajji baitillahi alharam da ziyartar ɗakin Allah na harami. Fa dalilu shahadati qawluhu ta'ala, dalilin shahada faɗin Allah maɗaukaki, shahidallahu, Allah shi kansa ya shaida, annahu la ilaha illahu, akan cewa ba abun cancanta da bauta sai shi, wal mala'ikatu da mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi da ma'abota ilimi, qa'iman bil qisti, amma har wanda suka tsayu da adalci. Domin akwai ma'abota ilimi wanda suka tsayu da zalunci. Misalin Yahudawa suna da ilimin, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴansu, amma sun yi me yake da suna, sun hankaɗe wannan gaskiyar ko. Kenan shi yasa sai Allah ya ce wa ulul ilmi, dan abu da Yahuda sai ke qa'iman bil qist, wanda ko ilimin nasu da adalci suke tsaya akan shi. La ilaha illahu, sun shaida lalle ba abin cancanta da bauta sai shi, al-azizul Hakim, mabuwayi da mai hikima. Wannan kawai ya ishi ma'abota ilimi daraja, kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya ba su shaida akan cewa su sun shaida da shi. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Wannan kuma yana daga yana nuna mana balagar alqur'ani. Allah ya ce shi ya shaida da ba abin cancanta da bauta sai shi. To sai wani ya ce to ai ita shaida ba a karɓanta sai in wani ya maka. To sai Allah ya ce mala'iku ma sun shaida. To ai mu mala'iku ba mu ganin su. To shi akwai ma abota ilimi su sun shaida, za su baka bayani. Ana gane da kyau ko? Wannan ita ce balagar da take a cikin wannan surar, wannan aya. Sai Allah ya ce wa ma'anaha, ma'ananta ad-damir ya'udu ila la ilaha illallah ko? Ma'ananta la ma'buda bi haqqin, ai ba abun bauta da cancanta illa Allah, sai dai Allah wahdahu shi kadai. Wannan bi haƙƙin kin dole sai an kawo ta. Ba abun bauta da cancanta sai wa? Sai Allah. Kenan duk wani abu in ma dai ana bauta masa to bai mi ba, bai cancanta ba, domin ba shi ya halitta ba ko? Wannan shine la ilaha.
In ka ce la ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, to kaman ka kore duk wani abu da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Illa Allah, shi kuma musbitan lil ibadata lillah, kana tabbatar da bauta ga Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, fi ibadatihi, a cikin ibadarsa. Kama annahu la sharika lahu fi mulkihi, kamar yadda yake kuma baya da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha, kuma tafsirin tafassar da take ƙara hiddo mana ita ƙarara, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, kuma a yayin da Ibrahim ya ce ma mutanansa, ya ce ma ma'aifinsa da mutanansa, innani bara'un mimma ta'buduna, lallai ni na barranta daga abin da kuke bauta ma, illa alladhi fatarani, sai wanda ya halicce ni, fa innahu sayahdin, domin shi zai shiryar da ni. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, sai Annabi Ibrahim ya sa wannan kalimar ta la ilaha illallah ta kasance wanzazza fi aqibihi, a bayansa, la'allahum yarji'un, ko dan za su komo mata. Wa zai gaya mana a cikin wannan ayar ina ne la ilaha illallah take, ina ne fasal la ilaha illallah take? Mhm. Na'am. Yace inni bara'u mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Haka ne? Jazakumullahu khairan. Haka ne. Wannan shine tafsirin. Ni na barranta daga abin da kuke bauta ma na gumaka sai wanda ya halicce ni. Shine wa? Shine Allah. Ita ce la ilaha illallah kina an. Nan ma za ku hido mana la ilaha illallah ki. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ahlal kitabi, ma'abota littahi, su ne Yahuda da Nasaru. Ana ce musu ma'abota littahi ne domin an sabko musu da me? Da Injila da Attaura. Akwai wata munakasha da na gani tsakanin wani malami musulmi da kuma wata mata mulhida. Su ake cewa mulhidai? Su ne wanda, ko kuma mu ce zindiƙiya. Da mafi yawancin zindiƙai ana samun su ne a cikin musulman da suka kauce ma tafarkin addini, domin ita balaraba ce, to amma kiristanci take yi. Yanzu ana muƙabala da ita da wani malami, sai ya ce mata Ahlul kitabi, ma'abota littahi. Sai ta ce la taqul ahlul kitabi bal ahlu kutub, hum ahlu kutub. Kakka ce ma'abota littahi, a'a, ce ma'abota littattafai, domin duk littattafan da kuke amfani da su mafi yawanci kiristoci suka yi su. Ana gane da ke ko? Sai ce aikin banza, su kiristocin Allah littahi nawa ya sabko musu? Fa buhita allazi kafar, sai ta yi shiru. Sun tabbatar da wani littahi ne Allah ya sabko musu. Tattar littahi guda Allah ya sabko musu. To shi kuma yana bayanin littafin da aka sauka musu shine littafin ne Injila, tunda ita Kirista ce. Kakkace muna ma'abota littahi, a'a, ce muna ma'abota littattafai, don mafi yawanci littafan da kuke amfani da su mu muka yi su. Ana gane da ke ko? To a taƙaice dai ne aka ce musu ma'abota littahi, ana nuhin littafin da Allah ya sabkar musu shine na ne at-taura in Yahudawa ne, Injila in menene, in Kiristoci ne. Ya kuma abota littahi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalima, sawa'in bainana wa bainakum, wadda take ɗaice tsakaninmu da ku, Allah na'budu illa Allah, shine kada mu bauta ma kowa in ba Allah ba, wala nushrika bihi shay'a, kuma kada mu haɗa sa da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada sashen musu riƙe sashe abun bauta kuma bayan Allah. Fa in tawallau, idan suka ba da baya, fa qulu shahadu, to kace ku shaida, bi anna muslimuna, mu musulmai ne masu miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. A cikin wannan ayar ina ne la ilaha illa take? A wanda ya sani daga hannu. Aha, na. Allah na'budu, Allah na'buda. Yawwa, bakin nan ko akwai saura?
Bakin nan, jazakumullah, bakin nan ne. Don abin da yake gaba duk ƙarin bayani ne. Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'a. Wannan ita ce ma'anan la ilaha, kada mu bauta ma kowa sai Allah, kuma kada mu haɗa sa da me? Da wani a cikin bauta, kowa a cikin bauta. Me yasa aka ce kalima ce wadda muke mu ɗai da ita? Don saboda Yahudawa sun tabbatar da akwai wa? Akwai Allah. Kiristoci ma sun tabbatar da akwai wa? Akwai Allah. To shi yasa aka ce mu da ku duk mun yarda da akwai Allah. Kenan abu ne wanda in muka yi riko da shi gaba ɗayan mu dama mun yarda da shi. Ana gane da kyau ko? Kuma annabawansu da suka zo bauta ma suka yi kiran ayi? Allah suka kira a bauta ma. To shine ma'anan a ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kalima wadda take ɗaya ce da mu da ku duk mun yarda da ita, la ilaha illallah. To sai dai su la ilaha illallah kin sai busu hada da bi haƙƙin ba. Ana gane da kyau ko? Sai suka yi kamun kafa da Isa a Yahudawa, a Kiristoci. Sai suka yi kamun kafa da Uzairu, Yahudawa kenan ko? Jayyid. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Dalilin kuma shaidawa lallai Muhammad ɗan aikin Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukaki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa wani ɗan aike ya zo daga cikin kawunan kuma, ana daga cikin ku mutane, azizun alaihi ma anittum, mai tsanani ne a kansa abin da yake muku wahala, ma'ana duk abin da zai ba ku wahala baya son sa. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne a game da ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma shi game da mumunai ra'ufun ne. Me ra'uf? Shine mai tsananin tausayi, rahimun kuma mai jin kai. Allahu akbar. Ku ji siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da zai ba mu wahala baya son sa, sannan kuma yana muna kwaɗayin mi alkhairi, sannan kuma yana tausayin mu, yana mi, yana jin kanmu. Ba za ka san wannan sifofin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in kana karatun hadisansa, kana karatun tarihinsa. Daga cikin abin da yake namun tausayin manzon Allah da yake muna, manzon Allah yake cewa innama mithli wa mithlukum ka rajulin awqada nara. Manzon Allah ya ce misali na da ni da ku al'ummata kawai misalin wani mutum ne da ya zo ya kunna wuta da dare, sai ga ƙwari kaza, ƙwari sun biyo bu, kun san kamar yadda an kunna wuta, ko irin wannan wuta a kunna ƙwari, to ko irin wancan a kunna ƙwari suna zuwa. Sai ga ƙwari sun zo suna ƙoƙarin su haɗa, ni kuma na zo ina ta karewa kada ƙwarin nan su haɗa. Manzo Allah yake cewa ina tare su, ina jin su, amma suna kubuce mini, suna haɗawa a cikin wutar. Wannan misali ne na me? Da yanda manzo Allah yake tsoratar da mu game da wutar jahannam, amma muna yin aikin da zai kai mu a cikin ta. Shine wannan misali. A ranar tashin alkiyama kowa me yake cewa? Nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Hatta annabawa gaba ɗayan su me za su cewa? Nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Shi ba ma me yake ba, ba ta kai shi. Wallahi ina muku wannan magana tsikar jikina tashi take. Allah ka ƙara mana son manzon Allah na gaskiya. Jazakumullahu khairan. Ba na ci da addini ba ko? Wannan shine kenan. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar rasulullah, ma'anar kuma shaidawa lalle Muhammad ɗan aikin Allah ne, kenan ma'anar shahadatu Allah ila shahadatu anna Muhammadar rasulullah ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya a cikin abin da ya umurni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gaskata labarin da ya bayar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara, da kuma nisantar abin da ya hani akan sa, yayi tsawa game da yinsa, wa alla yu'badallaha illa bima shara'a, kuma kada a bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta ya hukunta a yi. A nan kenan kun ga bid'a ta ne ta huta. Don meye bid'a? Shine yin abin da baya da dalili a addini kuma a cikin addini. Wannan shine shaidawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Yi masa biyayya a cikin abin da ya umarni, gaskata labarin da ya bayar, ko da ko a ce kwakwalwarmu bata ɗauki haka ba, ko da ba mu gane ba.
Sannan me nisantar abin da ya hani akai, kuma kada ka bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya umarni ayi, ya nuna ayi. Wa dalilu salati wa zakati, dalilin sallah da zakka, wa tafsirin tauhidi da kuma fassarar tauhidi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa ma umiru, kuma ba a umurce su da komai ba, illa liya'budullaha, sai dai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsantsar addini a gare sa, ma'ana suna yin wannan addinin dan shi, hunafa'a, suna tsaye akan wannan addini, wa yuqimus salata, kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, kuma su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, kuma wannan shine addini miƙaƙƙe. Wannan ayar ta sabka akan Ahlul kitabi, sai dai al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ma'anar wannan ayar, Allah bai umurce mu da komai ba face mu bauta masa, muna addini dan shi, a tsaye tsayin daka akan addinin, mu tsayar da sallah, mu bayar da zakka. Wannan shine abin da Allah yake so gare mu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah zuciya da ayyuka yake kallo. Allah ka ba mu ikon kyautata ayyuka da kuma tsarkake zukatanmu. Wa dalilu siyami, dalilin kuma azumi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta sa akan mutanen da suka gabace ku, la'allakum tattaqun. La'alla min adati ta'lil, ma'ana mun farlanta muku azumi ne dan ya ƙara muku takawa, ya ƙara muku me tsoron Allah. Babbar manufa ta azumi shine ƙara mana tsoron Allah, domin yunwa tana ladabtarwa ko? Wannan shine kenan. Da kaga yaro ya zamna kurum, to ana mai zanga-zanga a cikin ciki. To wannan shine kenan. In kana azumi ka ji tsoron Allah ka bai karuwa, to akwai matsala. Kana fama da ƙeƙashewar zuciya. Wannan kuma kana buƙatar likita, ba likita bokan Turai ba. Ana gane da kyau ko? Likita wanda zai karanta maka Allah ya ce, annabi ya ce. Wa dalilul hajji, dalilin hajji, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, walillahi 'ala nasi hajjul baiti. Kuma Allah ya ɗora akan mutane ziyartan ɗaki na Ka'aba, man istata'a ilayhi sabila, amma ga wanda ya samu ikon zuwa. Wa man kafara, duk wanda ya kafurce ya ƙi zuwa alhali yana da damar ya je, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamina, to lalle Allah wadatacce ne game da halittu. Ma'ana in baka je ba to akwai wanda za su tafiya. Addini ma in baka yi ba akwai wanda za su. Almartabatu thaniya, mataki na biyu, mun ga mataki na farko ko? Wannan shine shahi ayyuka na zahiri. Yana sallah, yana azumi, sai mu ce masa musulmi. Na. Ha?
Wannan aya tana nuna cewa idan wanda duk yana da halin aikin hajji bai kai ba ya
A bai kahurta ba, sai in ya kudurta cewa aikin hajjin kawai shirme ne. Ana gane da kyau ko? Allah bai ce ayyukan mutane ne ke tahiya suna me suke ce mishi? Picnic ba picnic ba, yawon buɗe ido. A tourism ko? Yawwa. Kun san akwai masu tunanin shi aikin hajji kawai tourism ne. In kawai yawon buɗe idanu ne, subhanallah. To wanda ya kudurta wannan, to shi wannan shine kafurta. Amma wanda yana da dama kawai dai rewa ce ta sako kuma da gurace-guracen duniya, kuɗin hajjin nan, kai ai kuɗin hajjin nan na gina gida kwankwatsatsai. Ana gane da kyau ko? Sai ya kwankwatse bai kwankwatsa gidan ba. Ya bar kuɗin kuma ‘ya'yansa su kwankwatse kuɗin. Wannan shine kenan. To irin wannan shi ba a ce masa kahuri, sai dai a ce masa fasiki. Musulmi wanda yake fasiki, ma'ana wanda ya me don me me alfisqu huwa al-khuruju an ta'a, ma'ana musulmi wanda bai ma Allah biyayya ba. Wannan shine kenan. Domin kalima ta al-kufru tana zuwa da ma'anoni. Yana daga cikin ma'anar kalima ta al-kufru shine al-juhudu ko kuma kin yin abu. Ana gane da kyau ko? Ƙaryatawa, cin amana, duka ana ce mishi al-kufru. Turbude abu ana ce mishi duka al-kufru. Wannan shine kenan. Kenan nan wa man kafara ba ana nuhin ba kafirci na wancan.
Ko kuma yana iya shiga, amma dai a dan mutum ya ce dan mutum bai je aikin haji ba a ce mishi kahuri sai in ya kudurta. Ma'ana wa man kafara ay wa man imtana'a adh-dhahaba, wanda yake tahiya to Allah wadatacce ne game da tahlikai, ma'ana wasu za su tai. Wa alaikum assalam wa
Wasu suna cewa mutum kana kan kai ko kuma mutum bai bai da shi ko kai ce.
Aha. A wannan ba gaskiya ba ne. Kamar yadda muka ce ne, sai in ya kudurta shi yana ganin ba komai ba ne wannan aikin haji, ko kuma yana ganin ba wajibi ba ne. Ko da ganin kake ba wajibi ba ne, shi ma wannan duka kahurci ne, mutum ya kahurta. Domin haji yana daga cikin ne shika-shikan musulunci. Malamai kuma suke cewa man ankara ma'lumun min ad-din bid-darurati faqad kafara. Duk wanda yayi inkarin wani abu wanda yake dole a musulunci to ya kahurta. In mutum ya ce zakka ba dole bace, ya kahurta. In mutum ya ce azumi ba dole ba ne, sallah duka ya kahurta. Amma dan mutum ya ce me yake da suna misali rungume hannu a cikin sallah ba dole ba ne, ai bai karya bana ma ko? Ana gane da kyau ko? Wannan babu da hiya kai. Ko kuma kai ba a ma rungume hannu a cikin sallah, wannan ba za a ce masa kafiri ba, don abin da ya kore ba mi ba ne, ba mi ba ne, ba wai amma ya ce babu sallah fa a wannan shikenan shi da sallah ko ya mutu ba za a bi sallah ba. Al-martabatu thaniya, martaba ta biyu, al-iman, imani. Wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, kuma shi imani riɓinyi ko kuma me yake da suna a ba rassa ba ne, yanki yanki ana ga shine shu'ba. Kenan imani yanki ko kaso kaso ya kakkasu zuwa kasusuwa guda 70 da wani abu, shine bid'u. Al-bid'u shine duk abin da bai kai 10 ba ana ce mishi bid'u. Kenan 71, 73, 79. Fa a'laha, mafi ɗaukakar sa, yanki mafi girma, qawlu la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha, kuma mafi ƙarancin sa, imatatul adha 'anit tariq, ɗauke abin cutarwa daga me? Daga hanya. In dai har zaka ga abin cutarwa daga hanya ka ɗauke, to alama ce kana da me? Kana da imani. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Akwai bayani na hadisai da dama akan falalar mutum ya ga wani abun cutarwa akan hanya ya ɗauke. Manzo Allah ya ce wani mutum ya shiga aljanna dalilin wani icce da ke da kwai akan hanya yana da ƙaya. In mutum ya biyo in bai duka ba sai ya kirce sa. Mutane kowa da ya biyo ya dukawarsa, in ma wani ya biyo ya kirce can shi ya sani. Ana gane da kyau ko? Jiwa tun da bata fada ta kai na bata fada akan uban kowa, in ji Hausawa. Ana ga ko in ce in ji mutanen banza. Shi yasa manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Imanin ka ba zai cika ba sai ka so ma dan uwanka abin da kake so. Ba ka son kaya ta karce ka, to in ka ganta da Allah ɗauke jaye. Manzo Allah ya ce da ya katse wannan kayar da take cuta mutane, dalilin wannan Allah ya shigar da shi aljanna. Hausa ke cewa dan hakin da ka raina yake so ne ma'ida. Ma'ana me yake da suna dan maganin da ka raina shi zai maka maganin ciwon ido. An gane da kyau ko? Ma'ana dan ibada nan da kake gani ba komai ba, mai yiwa sai ta yi dalilin me? Dalilin shiga. Na juye karin magana da mafi yawanci ana kashi a fanni na sharri ko? Ana gane da kyau ko? Shine kaga ƴar kunama ya karama sai ka ɗauka kana wa kai kaje ƴar kunama yalla ma yanzu aka aihe ta, kana cin wasa sai ta ɗallara maka. Sai a ce ai da ma ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka idanu. To amma mu kuma sai mu ce a ai dama ɗan ɗaskin nan da ka raina na magani shi ke maka maganin ciwon ido, tunda dai ido ake so a kawo ko? To shi kenan. Ba da ya ce wa arkanu wal haya'u shu'batun min al iman. Ita ma kumiya wani yanki ce na imani. Allahu akbar. Kumiya tana da muhimmanci a addini. Rishin kumiya yana jawo rishin imani. In dai har mutum baya da kumiya, to shi da imani suna yin hannun riga. Dama asalin imani da tsoron Allah shine kumiya. Shine wani mai hikima yake cewa idza lam takhsha aqibatan layali, idza lam takhsha aqibatan layali, a ina tsamani a ƙarshe da yake cewa fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza dhahaba al haya'u. Yace na rantse da Allah, duniya babu wani sauran alkhairi in dai har aka ce babu kunya.
Ana gane da kyau ko? Domin kunya za ta sa ka ƙi rawa gaban iyayenka ko? Kunya za ta sa kana so ka yi wani laihi sai ka ƙi ka ƙi sa. Kunya za ta sa ka laɓe kai wani laihi. To in an ce babu kunya kenan komi za a yi ta yi a hili. Ana gane da kyau, abin da ake yi da dare shi za a zo a yi ta yi da rana. Kunya tana da muhimmanci sosai, kuma musamman kunya ga mata. Nan ne kunya ta yi tsada. To sai dai gashi, idza lam takhsha aqibatan layali yawwa wa lam tastahi fasna' ma tasha'u fala wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza dhahaba al haya'u. Haka baitin yake. Na taba kawo shi a cikin wani budin karatu, kun ga yanzu kuma sai na manta, sai sauran ya zo. Wa arkanuhu sittatun, rukunnansa guda shidda ne. An tu'mina billahi, ma'ana rukunnan imani guda shidda ne: kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Wa dalilu ala hadhihi al arkan, dalilai akan wannan rukunnan as-sitta guda shidda, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, laysal birra, ba shi kadai ba ne da'a, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ku fuskantar da fuskar ku a gabas da yamma. Ma'ana ba wai ita kadai bace ibada fa sallah, walakin birra, a'a, ai asalin ma mafi girman ibada, man amana billahi, shine imani da Allah, wanda ya imani da Allah ko imani da Allah, wal yawmil akhir da ranar ƙarshe, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littafi, wal nabiyina da annabawa. Wannan rukunan guda shida sun zo ko ba su zo ba? Anya ko? Yawwa, saura nawa? Domin a cikin nan amana billahi mun samu ɗaya, wal yawmil akhir mun samu biyu, wal mala'ikati mun samu uku, wal kutub wal kitabi ko da alqur'ani. In aka ce ku kai imani da alqur'ani, kenan sauran ma kai imani da su. Wan nabiyina da annabawa, kenan sauran nawa? Sauran guda. To shine sai ce maka wa dalilul qadri, tunda bai zo a can ba. Dalilin kaddara kuma qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, inna kulla shay'in, lallai mu dukkan komai, khalaqnahu bi qadar, mun halicce sa da kaddara. Hausa suka ce kaddara ta riga fata ko? Wannan shine kenan. Wal almartabatu thalitha, martaba ta uku, al ihsanu.
إذا مصدر
Eh, wa ma qad, a wannan ba kaddara bace waccan, domin al-qadar yana zuwa da ma'anoni masu, daga cikin al-qadar shine muke suna girmamawa. Al-qadar da fatha ta dalun akwai bambanci, domin akwai al-qadar da al-qadr. Al-qadr da me yake da suna da sukun, ana gane da kyau ko? Domin idan kuka lura a cikin wannan aya, inna da fataha ne, kun gani ko? Da fataha yanzu kenan qadar da kuma alqadr. Jayyid. Kenan yana zuwa da ma'ana ta girmamawa. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ay wa ma azzamullaha haqqa ta'zimihi. Ba su girmama Allah ba yanda ya dace a girmama sa. Kenan nan alqadar a nan ba yana nufin kaddara waccan ba. Kaddara tana zuwa da ma'anoni masu yawa, a nan dai ana nufin kaddara waccan wadda muka sani destin. Yawwa, masha Allah, ga an zo wajen su lattizo. Almartabatu salisa, martaba ta uku, al-ihsan, kyautatawa. Rukunin wahid, ita shi ihsani rukuni guda ke gare sa. Wa huwa shine an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, domin idan baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Wannan kuma shi ake cewa al-muraqaba, ma'ana a kodo shi kake ka tuna wa yana ganin ka, Allah yana ganin ka. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah maɗaukaki, inna Allah ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa, wal ladina hum muhsinun, kuma su ne wanda suke kyautata ibadarsu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, wa tawakkal 'alal azizir rahim, kuma ka dogara ga mabuwayi mai jin kai, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake ganinka lokacin da kake tashi, Wa taqallubaka fi sajidin, da kuma jujjuyawarka a cikin masu sujada, ma'ana dai lokacin da kake sallah. Innahu huwas samiul alim, lallai shi Allah mai ji ne, al'alim kuma sannan masani ne. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, wa ma takunu fi sha'ni, kuma babu wani al'amari da zaka kasance a cikinsa, babu wani sha'ani da zaka kasancewa a cikinsa. Wa ma tatlu minhu min qur'ani, kuma babu wani abun karantawa da zaka karanta. Wala ta'maluna min amalin, kai babu ma wani aiki da za ku yi. A can kun ga an keɓance wasu abubuwa ko, a nan kuma an kasu gaba ɗaya. Kai babu ma wani aiki da za ku yi illa kunna alaikum shuhudan, face mun kasance muna nan halarce, id tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa a cikin wannan abu. A can ya zo akan in kana aikin alkhairi, kana sallah, Allah yana ganin ka. To a nan aka ce babu ma wani aiki na alkhairi ko na me ko na sharri, face Allah yana me, yana ganin ka. Shine Imam Al-Qahtani yake wani waƙe yake cewa wa idha khalawta bi ribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahyi min nazari al-ilahi wa qul laha innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Idan ka samu kanka kai kadai, zuciyarka tana umarni da kai wani saƙon Allah, ah, bari in buɗa in dan kalli dan abun nan mai dan kwantar da hankali, a'a, bari in ɗauke abu kaza don ba mai gani na. Yace fastahi min nazaril ilahi wa qul laha innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Yace ka ji kumiyar Allah, ka ce ai wanda ya halicci dare yana gani na. Ana gane da ke ko? Wannan shine dai ake cewa al-ihsan, kyautatawa, shine ka riƙa tunawa a koda yaushe wa yana ganin ka, Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Kuma matsalar yana daga cikin abin da zai ƙara maka wannan shine ka tuna da mutuwa tana iya ɗaukaka akan me, akan me, akan wannan abu. In alkhairi ne kake, ai kana son haka ko? In sharri ne wa kana so ka yi zina, sai ka tuna a tana iya yiwuwa kana cikin zinan nan a ɗauki me, a ɗauki ranka. Kamar yadda aka yi a 'yan kwanakin nan, wani duwani yana kwanciya da mata ya mutu. Matan su da suka gai suka ji tsoro, aka zo aka isko shi ya mutu a cikin zina, ya mutu. Wannan shine kenan. Kafin wannan kuma kwanakin baya shi ma wani malami ana cikin zaman tahiya, Allah madaukakin sarki ya zare ransa. Allah ka arzuta mu da irin wannan mutuwa. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Duk wanda ya rayu akan wani abu, akan shi zai mutuwa. Wanda ya mutu akan wani abu, akan shi za a mi za a tayar da shi. Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala ya rayu akan Alqur'ani, sai Allah ya kashe sai yana karatun me? Yana karatun Qur'ani. Sheikh Albani Zaria ya rayu akan yada hadisan manzon Allah, sai aka kashe sai yana akan me? Ya dawo daga karantar da hadisi, za shi kuma wajen wani karatun na hadisi. Haka kuma muna fatan Allah ya ɗauke mu a tafarki na da'awa, a tafarki na karantarwa. Mun sa tauhidi, ya Allah ka ɗauke mu a hanya ta karantar da tauhidi. Dani da kuma mu duka, don kuma kuna zuwa. Ana gane da ke ko? Wannan shine kenan. Allah ka dawamar da mu. Dawama ita ce mafi girman abu. Za a fara kwana biyu ana dan abu, ana dan abu, amma kuma kwana biyu shikenan sai a bar zuwa. To shi yasa ko da yaushe in ka samu kanka a wani tafarki ka ce Allahumma thabbitni, shine mafi muhimmanci. Allah ka dawamar da ni akan wannan hanya. Wa dalilu min as-sunna, dalili as-sunna hadithu Jibril, hadisin mala'ika Jibril al-mashhur wanda ya shahara an Umar Ibn al-Khattab, daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai muna zamne a wajen manzon Allah, ittala alaina rajulun, kwatsam sai wani mutum ya bullo muna, shadidu bayabi thiyabi, mai tsananin hararen kaya, shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin alaman balaguro tattare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma a cikin mu ba wanda ya san sa. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da ya zanna wajen ma'aikin Allah, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai ya jingina Gwiwoyinsa ga gwiwoyin manzon Allah. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya dora tahin hannayensa akan me? Akan katattarunsa. Babu wanda ya irin wannan zama cikin ku. Irin zaman tahiya. Yawwa, kamar irin wannan zaman. Shi ma sai ya zo irin wannan zaman, ya haɗa gwiwoyin shi da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dora tahin hannun shi akan me? Akan cinyoyinsa. Ba wai cinyoyin manzon Allah ba, ba akan cinyoyin manzon Allah ba, akan cinyoyin shi ma. Shine ma'anar wannan. Wa qala, sai ce ya rasulullah, ya Muhammad, ya kai Muhammad. To kaji. Akhbirni an al-islam, ba ni labari game da musulunci. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah. Abin da yasa mala'ika a nan ya ce ya Muhammad, dan saboda in ya ce ya Rasulullahi, to kina alama ce ta me? Ta ya san shi ko? To su kuma nan so ne ake aka kaman ana so ne a nuna musu wani ne ya zo wanda bai san komi ba yana tambayoyi. Ana gane da kyau ko? Shi yasa ya ce ya Muhammad. Amma in ba shi ba, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Mala'iku na manzon Allah sajada a gaba gaban su wane ne? Mala'ika Jibril ko? To aka ashe ba mu san ko wane ne ba ko? Kaga me yake da suna, mun ba da satar amsa. Wannan mutumin ya ce ya Muhammadu akhbirni anil islam, ba ni labarin musulunci, me musulunci? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida ba abin jinta da bauta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma lalle Muhammad dan aikin Allah ne. Wa tuqima salata, kuma ka tsayar da sallah, wa tu'ti zakata, kuma ka bayar da zakka, wa tusuma ramadana, kuma ka azumci ramadana, wa tuhajjal bait, kuma ka ziyarci ɗakin Allah in istata'ta ilayhi sabila, in ka samu damar zuwa. Qala, ya ce sadaqta, kayi gaskiya. Fa ajibna lahu, sai muka yi masa mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar sa kuma yana gaskatar da shi. Qala, sai ya ce fa akhbirni an al-iman, to bani labarin imani. Qala, ya ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa malaikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wa yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Qala, sai ya ce sadaqata, kai gaskiya. Qala, ya ce fa akhbirni an al-ihsan, to bani labarin kyautatawa, me al-ihsan? Qala, ya ce an ta'budu Allah, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa, fa in lam takun tarahu, domin idan kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Qala, ya ce fa akhbirni an as-sa'a, to bani labari yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Qala, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Manzo Allah ya ce masa babbar magana. Ana gane da kyau ko? Babbar magana ko bani wani karin magana da yake daidai da shi. Dan sanda ya ga kayan soji ko? Wannan shi ne kenan. To me yake da suna kenan, sai manzo Allah ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya bai yi wanda yake, wanda ake tambaya bai yi wanda yake tambaya sani ba. Ma'ana ni da kake tambaya bai yi ka sani ba, kai da kake neman sani. Qala, sai ce fa akhbirni an amaratiha, to ka bani labari game da alamominta. Qala, sai ce an talida al'amatu rabbataha, daga cikin alamominta baiwa ta aihi uwar gijiyarta. Wasu malamai su fassara wannan da a me ake cewa shine alama ta rishin biyayya da za ta yawaita ga iyaye. Ana gane da kyau ko? Ma'ana a ƙarshen zamani rishin biyayya ga iyaye zai yawaita ta yanda yara iyaye ke wahala a kansu bayan sun kai lokacin da su ya kamata a ce sun yi ɗawainiya da me? Da iyayen. Wa an tara al-hufata al-urata, kuma kaga al-hufat su ne waɗanda ba su da takalmi, al-urata wanda suke tsiraru, ma'ana huntaye, ba su da kayan sawa na ƙeshi, al'ala talakawa, ru'ata shati ko ru'a sha'i, wanda suke aikin su shine kiwon ƙananan dabbobi, ya tatawaluna fil bunyan, yanzu sun komo suna su ne ke manya-manyan ginunnuka. Ana gane da kyau ko? Ma'ana daga cikin alamun tashin alkiyama, mutanen da a da aka san su su a daji ne suke, aikin su shine kiwon ƙananan dabbobi.
Yanzu sun komo su ne suke manyan manyan ginoni, sun yi kowa manyan ginoni. Zan iya cewa mu ga ne ba shi ba ko? Idan ka tashi ba da misali, mu a nan misalin suwa zan ba da? Ku ga ike ku ji tsoro, domin ba a ce aibi ba ne. A buzaye, ai suke kiwon ƙananan dabbobi, kuma a da a cikin daji aka san su. Ba su da wuri ma tabbatacce. Yanzu a Nijar akwai wanda ya kai su kuɗi? Ba a ce wannan yi ba ne, an ce dai alamun tashi alkiyama ne. Kai ba ma wannan ba, laraban su karan kansu haka ne. Yanzu a duniyar mu ta nan babu ƙasashen da suka yi manya-manyan ginoni kamar ƙasashen wa? Kamar ƙasashen larabawa. Wannan shine kenan. To duka yana daga cikin alamu na ne, alamu na tashin alkiyama. Qala ya ce famada, sai ya ci gaba. Ana gane da kyau ko? Ma'ana famada sai ya tashi ya tahiya tai. Falabithna maliyan, sai muka dan jima kaɗan. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, shin ka san waye ke wannan tambayoyin? Qultu, sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su ne mafi sani. Qala, sai manzo Allah ya ce hada Jibrilu, ai wannan Jibrilu ne, atakum yu'allimukum amra dinikum, ya zo yana koyar da ku al'amari na addinin ku. Wannan hadisin dalilin sa ne aka cira, to yana daga cikin hanyar karantarwa shine tariqatu su'al wal jawab, tambaya da ba da amsa. Kuma yana daga cikin ladabi na koda ka san abu ka yi tambaya, idan ka fahimci akwai wanda suke zanne ba su san abin ba kuma ba su tambaya ba, sai ka tambaya don su su amfana da wannan abu. Domin kun ga mala'ika Jibril bai san abun da ya tambaya ba, ya sani, amma ya yi ne shi yasa sai manzo Allah ce Jibril ne ya zo yana koyar da ku, tare da cewa ba shi ya gayi magana ba, kowa ya gayi magana? Manzon Allah. Amma dalilin wa aka gayi magana? Dalilin shi. Idan kai tambaya dalilin wasu suka ji suka amfana, to za ka samu kamashi, domin man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Ɗan uwa masu girma, lokaci yayi, sai sati na gaba insha Allah za mu yi da usulu salasa, mu shiga a cikin alqawaidu al'arba'a. To za mu yi tambayi guda biyu zuwa uku sai a liƙe. Ta tambaya ta farko. A liƙe, kowa ya liƙe littafin shi. Na'am. Tambaya ta farko, muka ce musulunci ma'anan shi ya ƙunshi abubuwa guda uku ne. Menene wannan abubuwan? Ma'anan musulunci abubuwa guda uku ne. Me wannan abubuwan? Na Malam Umar.
Al-islamu lillah.
Mika Da tauhidi.
Miƙa waya ga Allah. Jayuwa.
Jayuwa.
Yin da'a.
Ban gane jayuwa ba, a sa mishi, a sa maka giya a jaka.
Da'a.
Yawa, biyayya ga Allah ta gaba ɗai.
Kuma baran-baran da mushrikai.
Yawa, baran-baran da shirka da mushrikai. Wannan shine musulunci kenan. Musulunci shine kadaita Allah, mika wuya ga Allah da tauhidi, da kuma yi masa biyayya ta gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya ce a yi za ka yi, abin da ya ce a bari ka bari, ina yi bari na bari ko? Wanda ba a ce ma Allah haka, sai dai a ce ma sabo amarya haka nan. To Allah ma haka za a cewa ka bi Allah, ina yi bari na bari. Na uku menene? Shine barin shirka da kuma abotanta. To sai tambaya ta biyu muhimma ta ƙarshe shine wanga cikin 'yan yara za mu dibawa ko cikin masu duguza ko yawwa ga wani can gefe cikin 'yan samari, ka san sai ana yi ana ƙwanƙwalo su. Salman, shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda goma sha nawa ne? A? 15? A guda biyar ne. To zano mana su. To, bari in gaya maka na farko, Abubakar. A sallah ko? To, haji, zakka, azumi, waye ke gaya mishi ai shiru? To, ta gayi wannan. Guda ya maka saura. Kuma shi ne ma asalin ko? Shi ne mafi girma.
Shine mafi girma. Wasu suka ya kore ta, to muna fatan ne baya cikin su. Aha. Ko ba shiga ya bari kenan. To, aha, bari mu gani wa zai gaya mishi. Ga wani can shi ma kusa gare shi. Dudu. Shahada, me shahada?
Kalmar shahada.
Eh, ya take kalmar shahada?
Ashhadu an la ilaha illallah.
Jazakumullahu khairan. Kenan shine shahada ita ce ta me yake da suna ta farko, ita ake fara zanowa, sannan abubuwan da ka zano, shaidawa ba abinci cinta da bauta sai Allah, da kuma lalle Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. To sai tambaya ta ƙarshe, matakan addini guda nawa ne? Matakan addini guda nawa ne? Aha, to bismillah. Guda uku na.
Na farko al-Islam.
Musulunci.
Na biyu al-iman.
Imani na.
Na uku al-ihsan.
Al-ihsan. Me ake nufi da matakan addini? Ma'ana mataki-mataki ko ta yadda mutum farko zai zamanto a musulmi, ana ci gaba sai zamanto mi mumuni, ana ci gaba sai zamanto mi muhsini, mai kyautatawa. Muka ce musulmai su suka yi yawa ko? Ana sallah, ana azumi, amma sauran abubuwan sai a hankali. Ana ganiya da kyau ko? Ana ɓata zare? Yawa, dokokin kuma dokokin ya kasance su ne mafi yawan abin da ake yi. Ma'anarsu ya kasance shi ne mafi yawan abin da ake yi. Domin kowanne mutum ana dibin ɓangaren sa na alkhairi na shari wani yahi yawa. A kowanne ini ka diba ibadarka da kishiyarta wani yahi yawa. To in ka gane, to ta nan ne zaka iya ba kanka matsayin da kake a kai. Allahu ta'ala a'lam. Allah ya tabbatar mana da addinin mu da musulunci mu da imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.